Assalamu alaikum.
Ijaba ce. Na'am.
Maulana, akan maganan tambaya na guda biyu akan maganan shi wannan alƙalin. Na farko, idan misali yana da abin da ya sani akan matsalar, sai ya saɓa saboda ƙila wannan yana da wani lauya wanda yake da ƙwarewa, to an ce ya yi ihala zuwa ga wani alƙali. To idan ya yi ihala zuwa ga wani alƙali, zai iya taimakawa shari'an?
Zai iya zuwa ya ba da shaida? Na'am.
Zai iya taimakawa shari'an da abin da ya sani, ya zama ya taimakawa wannan mai gaskiyan? Ko kuma zai shiru?
Eh to idan a babin shaida, idan a babin shaida zai iya zuwa matsayin mai shaida.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dama shi shari'a ana tabbatar da shi da shaida ne da bayyana. Ko? Saboda haka a babin shaida zai iya zuwa a matsayin mai shaida. Amma idan ya je ya koma wajen alkali ya ce mashi ai kaji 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 kaji, to ai shi ma alkali zai sa shi hukunci bi ma'lumi yake nan lafi masu yi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Masha Allah. To abu na biyu, kamar dogaro da CCTV ya saɓa wa abin da lauyoyi suka kawo shaidu, amma shi kuma ƙila ya gani ta CCTV ko wani abu makamancin haka, za a iya shari'a da wannan ko kuwa?
Na. Dogaro da kyamara wajen tabbatar da hukunci. Kana ganin ta kamar karama fa, amma wallahi ba karama ba ce wannan tambayar. Ana ganin ta kamar mai sauƙi, ba ta da sauƙi. Ba ta da sauƙi. Amma da yake bai kawo ta a cikin matsalan da nake tsoron a kawo din ba. Da misali wajen matsalan shaidan zina, misali. To da zan ji tsoron amsawa, saboda nassi ga abin da ya faɗa. Ƙarara, qat'iyyud dilalati. To amma da yake kawai ya ce dogaro da CCTV, to ina ganin a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shaida za a iya dogara da shi. Amma kamar yadda na ce ka fa cire min matsalan zina a cikin wannan matsalan. Eh, amma a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shaida, ƙara'in da za a dogara da su, amma ba a matsayin shi kaɗai ya zama hujja ba. An fahimta, amma ɗaya ne daga cikin alamomi, domin duk abin da ake gudu shine abin da zai iya kawo shakka, wato ya zama akwai wani abu da ya ɓuya ko wani tadlisi ko makamancin wannan a cikin abin da kyamaran zai iya ya nuna ɗin, ko akwai wani editing ko, amma in ya zama an tabbatar da ba komai, yaƙini ne da sauransu, to ya zama hujja mai ƙarfi, to sai ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka ma alƙali wajen isa zuwa ga cikakkiyar gaskiya. Na, domin abu da yawa za su faru akan idonmu, amma kamar yadda muka ce akwai dawafi, me ya kai suka faru, CCTV ba ya ɗauko wannan, ba ya da wannan.
Na'am, Maulana.
Zuwa yanzu dai ɗan adam bai ƙirƙiri artificial intelligence bai kai zuwa ga gano nawaya da dawafi ba, niyoya da dafi, ban ce ba zai kai ba, na Allah ne, Allah ya so ya ba da ilimin zuwa ga haka. Sannan da wasu abubuwa da suka ɓuya akan zahirin abin da ya faru. Yasa malamai masana suke cewa wai yanzu kusan kowane profession nan da shekara 10 ko 15 zai iya zama amfaninsa ya tashi, kamar law, kamar medicine da sauransu, duk za a iya zama robot sun wadatar daga shi, amma ba za su taɓa iya wadatarwa daga nurse ba. Ijma'an, qawlan wahidan, ba za su taɓa iya wadatarwa daga aikin mumarrid ba. Saboda ita shi mumarrid aikinsa bai taƙaitu akan zahirin ɗauko magani ba shi ya sha ba, yana da alaƙa da jin tausayi da nuna ƙauna da makamantan wannan, wanda yake ko robot ya nuna maka ma sai ka mare shi ma. Ka san ƙarya yake, ka san programmed ne, ko kana so daga zuci ne.
Na'am.
Na to tambaya ne biyun aka kira sallah sai bayan kiran sallah, kamar ana za a kira sallah.
Maulana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am, akram.
Na'am, wala. Na'am, mutum ne yake aiki a wani ma'aikata. Yana wani aiki a ma'aikata amma kamar irin ƙaramin staff ne haka. Yake da wasu jagorori wanda suka fi shi a wajen aikin. Aikin doctor ne, kamar aikin hospital ne haka. Ana cikin wannan aikin akwai taimakawan da suke yi da jama'a da sauransu. Idan aka zo wannan taimakawa, mutum sai ya ji daɗi har ya yi musu wani abu na ihsan. To wannan ihsan da ake yi, akwai wasu daga cikin jagororin wurin ko kuwa na gaba da shi, waɗanda idan aka samu wani abu, idan ya shiga hannunsu, ko da ta waje hannun shi ne ya zo, idan har ya je ya ba su ya ce kaza ne, kwata-kwata wajen da su tsakaninsu ne, wanda an ba wani babban suka sa a ciki ba, za su raba abunsu su tafi. To wannan idan kullum suka bashi, baya musu adalci cikin lamarin. Shine tambayan, idan hakan ya faru kafin su kai mishi, tunda bai san komai ba, idan suka rage a ciki wani abu na cikin wannan abun, ya matsayin wannan abun yake?
To ya halatta su karɓa?
Na'am.
Tambaya nake yi.
Na'am.
Ina tambayan ka ne ka bani amsan wannan.
Na'am.
Shin ya halatta ya karɓa shi kanshi wannan kyautan da aka yi masa? Da patient suka yi masa?
Na'am. Na'am.
Ka amsa min sai in amsa ragowan.
Na'am. Na'am.
Ya halatta ya karɓa?
Na'am.
Sallu ala nabiyil karim.
Na'am. Masha Allah. Alhamdulillah.
صل على سيدنا محمد الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ka san akan amsa tambaya da tambaya ko? A'a, ni ban sani ba, kai ka sani, kai ka faɗa a bakinka.